Idan gyaran zai yiwu, a gyara take, a jawo hankalin shi, a gaya mashi, sai ya warware wannan fatawai da ya sai ya tabbatar da wadda take ita ce daidai. Ko kuma kila bayan ya sauka daga kan wannan mumbarin, a iya samun shi a gaya mashi, guri kaza da kace kaza da kace kaza, malam, ni ina da ainihin observation a wurin, kila ina ganin kaza ne saboda kaza saboda kaza. Wata rana idan ya dawo wata mahadara ta zo, sai ya amfani da wannan damar sai ya warware. Wannan shine manhaji na mu na Ahlus sunna. Idan mutum ya kuskure, yana ansa kuskuren shi ne. Idan mutum bai sani ba, tambaya yake yi. Idan mutum ya ce kaza, tambayar shi hujja ake yi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan shine manhaji na Ahlus sunna. A haka sunna ta ginu, kuma haka za ta ci gaba da tafiya. Kamar yadda na fara da ba da haƙuri ga ɗalibai na, ku yi haƙuri, ban gudu na ban ladata ba. Insha Allah zan dawo, ko da ba kullum ba, ko da sau ɗaya ko sau biyu a sati, in zo ni ma in riƙa yin wani abu don in shiga ƙarƙashin wancan hadisin wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa iza matal insan in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladin salih yad'u lahu. Idan ɗayan ku ya mutu, ayyukan shi duka sun yanke in mutum ya mutu, sai dai guda uku kaɗai. Sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana. Idan mutum yayi, ka je ka gina rijiya, ka gina gida, ka ba da waƙafi, ka dasa icce, ka yi wani abu, za a yi ta baka lada ma da ana amfani da wannan abu. Abu na biyu ce a ilmin yuntafa'u bihi, ko wani ilimi da ka koya ma al'umma wanda bayan baka aka yi ta amfanuwa da shi, to shi ma sadaka jariya ce, shi ma za a ci gaba da baka lada ko kana kabari. Ko waladin salih da ulahu, ko ɗa na gari wanda zai riƙa yi ma wannan mutumin addu'a. Sai dai a nan duk inda na yi wata muhadara na jawo wannan hadisin, nakan faɗi ma al'umma cewa kada ki yaudari kanki cewa kina so ki ahi ɗa na gari riƙa yi maki addu'a in har ke baki yi ma iyayenki. In ke baki ma iyayenki ba, wannan ya nuna ke ba ɗaya ta gari bace kenan, iyayenki ba su dace ya ba kenan su ke baki ma iyayenki addu'a, kin runguma hannu, amma kuma kina tsammanin ki haifa ɗa da haka kawai arha, ke kuma ya riƙa yi maki. Sannu sarkin son banza, wallahi ba za a yi maki ba. Ki dage ki riƙa yi ma iyayenki ladabi, biyayya da duk abin da ya dace na biyayya wanda bata saba wa shari'a ba ga iyayenki. Insha Allah tun kina dare zaki ga iyayenki sun maki. Wannan kawai faɗa ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maudu'in da aka ce a karatu akan shi, an ce a yi maudu'i wanda ke da take akan haluna ba'da Ramadan, halin mu bayan Ramadan. Ramadan ya wuce, ya zo ya wuce, wani hali za mu tsinci kanmu, wace irin rayuwa ya dace mu yi bayan Ramadan ya wuce? Sanin kowa ne a cikin watanni da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, Ramadan Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance shi da wasu khasa'is na Ramadan wanda ba a samu waɗannan khasa'is ne cikin wannan wata na Ramadan kaɗai. Wannan ya nuna cewa Ramadan wata ne special, wata ne na musamman a cikin sauran watanni 12 da muke da su. In ka cire shi ya fi duka sauran watannin 11. Malamai suka ce na farko dai a cikin wannan wata na Ramadan ne aka saukar da Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani yana cewa, Allah madaukakin sarki cikin Qur'ani yana cewa mun saukar da shi a cikin wani dare mai albarka. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Mun saukar da Alƙur'ani a cikin wani dare mai albarka. Wani dare ne mai albarka? Waccan surai ta inna anzalnahu, suratul qadr, sai ta fassara lailatul mubaraka. In baka san lailatul mubaraka ba, karanta suratul qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da shi a cikin lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr, me ya sanar da kai abin da ake ce ma lailatul qadr? Lailatul qadr khairun min alf shahr. Lailatul qadri ita ce tafi alkhairi fiye da wata dubu. Wata dubu a yau in ka ainihin tara su zuwa shekara, ka raba su zuwa shekara, su baka shekara 80 da wani abu. Saboda haka a cikin Alƙur'ani, a cikin Ramadan aka saukar da Alƙur'ani. Idan an ce saukar da Alƙur'ani cikin Ramadan, daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, saukarwar da aka yi mai. Wasu malamai sun ce Ƙur'ani na da ɗabaka guda uku ta saukar da shi. Daga ainihin Lauhul Mahfuz, daga ainihin gurin Allah madaukakin sarki aka kawo shi Lauhul Mahfuz.
Daga Lawhul Mahfuz aka kawo shi Baitul Izza, daga Baitul Izza aka riƙa gutsuro shi gwargwadon buƙata, ana ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayi da shi. To waccan saukar wanda aka mai a cure daga Lawhul Mahfuz zuwa Baitul Izza cikin Ramadan aka yi ta. A Ramadan din kuma an ci a cikin Lailatul Qadr. Wani kasais na biyu, ba a samun Lailatul Qadr ne cikin Ramadan. A cikin Ramadan din ma an ci a goman ƙarshe. Shi yasa malamai suka ce to ko cikin Ramadan kuma goman ƙarshe ita ta musamman ce. Na sani a cikin Ramadan mutane da yawa a nan ciki, iyayenmu mata sun yi bakin ƙoƙari wajen laliban wannan daren a cikin goman ƙarshe, ko an ta laliban shi, wasu a gida suka yi, wasu riƙa fita masallaci, wasu sun yi kaza, wasu sun yi kaza, wasu sun yi kaza. Ɗauke da ɗaya kai wajen mana, wasu sun yi kaza, wasu sun yi kaza. Saboda haka na san an yi bakin ƙoƙari wajen wannan. Na sani a cikin Ramadan Allah madaukakin sarki ya faɗa ana ninninka da ayyuka da ake a cikin Ramadan. An ce ash-shayaɗinu fihi tusfad, ana ɗaura shaiɗanu a watan Ramadan, ana buɗe ƙofofin aljanna a watan Ramadan, ana kulle ƙofofin wuta a watan Ramadan, ana ninka ayyukan lada a watan Ramadan. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi riwaya Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha take cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce shi ne mafi kyautar mutane. Duk wani mai kyauta bai kai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kyauta ba. Ya ce amma yana ninninka kyautar shi a wani idan Ramadan ya zo. Don Allah a yi mana shiru, don girman Allah a yi shiru. Ku farin iyayenmu ne masu ba da tarbiyya ne, waɗannan ƙananan da ke gaba ya dace a ce sun yi surutu, ku ɗan kwaɓa masu. Iyayenmu ne kunan, ku masu ba da tarbiyya ne, za ku haɗa adami mai karatun ku ba mu tarbiyya. Ni ma tarbiyyar macen ne ita ta tarbiyyance ni, alhamdulillah. Muna alfahari da ku a matsayin iyaye. Allah ya mara ku albarka. Saboda haka kenan ayyuka da muka riƙe a Ramadan, yanzu Ramadan ya wuce, wace irin rayuwa ya dace ki yi? Ko ya dace mu yi da ni da ke da ku da malam magaji ga yanar zaune, wace irin rayuwa ya dace mu yi bayan Ramadan? So ayoyi da dama da hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun nuna cewa ainihin zuciya ta ɗan adam tana ɗamfare ne da ayyuka na alkhairi da na sharri. Sannan aikin ibada, alamun ana ansa aikin ibada ka, aikin ibada wanda ya zama an dawwama a kan shi, shi ake so. Ba a son aikin ibada wanda mutum ba zai dawwama a kan shi ba. Allah madaukakin sarki ya sanya ainihin zuciya, telewar zuciya da karɓar ayyuka na bawa, ainihin ya sanya su falala, kwanciyar hankali da sa'ada da natsuwa, an sanya su ne a cikin yi ma Allah biyayya madaukakin sarki. Taɓewa da ƙuncin rayuwa tun daga nan duniya har lahira an sanya su a cikin bijirewa ainihin koyarwa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka duk mutumin da ya ga ya tsinci kanshi cikin fitina, kuncin rayuwa da bala'o'i iri daban-daban, to wallahi idan ka bibiya kana sakaki ko kina sakaci da ibada. Shi yasa a matsayin ki na Ahlus sunna baki da matsala da wani mutum ya ce zai ga bayan ki, babu wani wanda ya sai miki wani abu wanda Allah bai ba. Amma yau abun kaico, abun bakin ciki, yar uwa, irin rayuwar da kike a cikin Ramadan irin da ake so ki a wajen Ramadan, ba ya zama kin yi ayyuka na alkhairi a cikin Ramadan, kin bauta ma Allah a cikin Ramadan, kin yi sadaka a cikin Ramadan, kin ma mijinki biyayya a cikin Ramadan, kin ma iyayenki biyayya a cikin Ramadan, kafin Alqur'ani kullum yau yake karanta a cikin Ramadan, kin riƙa zuwa tahajjud a cikin Ramadan, kin je salatu tarawih a cikin Ramadan, duk kin wannan abubuwan. Ramadan ya wuce, yanzu kin yi haka, kin runguma hannu, Allah sa he baɗin, Allah he baɗin baɗaɗa, in Allah ya kai mu, Allah sa muna da rabon gani, sadaka kan mun yi abin da muka yi, sallah kuma mun yi abin da muka yi, wata kona kula ba ta kare sallah furin da mai yanyi ma da ita, amma a wajen Ramadan su ne gaba gaba. Dan girma Allah ba haka muke rayuwa ba yanzu. Yanzu a nan in kika yi rantsuwa ba za ki kafara ba, akwai wanda ko shafa idon turki ba ta kare ba tun da Ramadan ya wuce. Amma ina mai tabbatar maki a cikin Ramadan da wuya ki samu Kwana 30 ɗin da aka yi, da wuya ki samu inda bata yi tarawihi ba, bata yi tahajjud ba, ko kuma shafa'i da wutri, duk ba su wuce ta waɗannan abubuwan. Wata a masallaci, wata a gidanta za ta yi. Kenan mun ɗauki ibada mu kyautata mu Allah, mu'amala tsakaninmu da Ubangijinmu da yin biyayya sau da ƙafa da Ubangijinmu a cikin Ramadan kadai. Wannan ba rayuwa ce ta musulmi ba gaskiya, ba rayuwa ba ce ba ta mumini. Don Allah ku ara mana hankulanku da kunnuwanku da tunaninku. In kina cikin masu irin wannan laifin, ni ban sani ba, ban kuma kama suna ba, ban ce wance ba, amma ke in kina ciki kin sani. Kuma ina mai tabbatar maku, da yawan mu daga cikinmu bayan Ramadan mun ja baya da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da Allah. Mun ja baya kyakkyawar alaƙa mu da ke akwai tsakaninmu da Allah bayan Ramadan ya wuce ta ja baya. Wata idan Ramadan ya wuce ba ta ƙara sadaka, amma saboda ta ji ayoyi, ta ji hadisai, malamai sun yi bakin ƙoƙarinsu, malamai sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen kwaɗaitar da su cewa akwai ainihin tagomashi da lada mai yawa da ake samu idan an yi sadaka, idan an yi tasbihi, tahlili, salloli, biyayya ga miji, biyayya ga iyaye, zaman lafiya da makwabta, da kaza da kaza da kaza. Duk an gaya mata akwai waɗannan abubuwan, ta dage ta yadda Ramadan. Yanzu Ramadan ya wuce, ta zama ta shiga cikin 'yan ko oho. Iyayenmu mata, wallahi tallahi wannan ba ɗabi'a bace mai kyau. Shin wai kin san da zaki mutu? Yaushe zaki mutu? Kin sani? Ba ki sani ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa a cikin hadisi, yake cewa innamal a'malu bil khawatim. Ayyuka ƙarshen su ake dubawa. Idan kin fi kowa iya aikin alkhairi, in kin fi kowa iya aikin alkhairi, ƙarshen ki ake kallo. Kina kin yi aiki shekara 1, 2, 3, kin shekara 20 ko 30 ko wani abu makamancin wannan, kina aiki na alkhairi, kina bin shari'a sau da ƙafa. Amma ku sani akwai wancan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa lallai ɗayanku ainihin ana tara ainihin halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa ne, a rubuta arzikin shi da ɗan aljanna ne shi ko ɗan wuta ne. Sannan kuma sai ya yi aiki, aiki irin na 'yan wuta, yana cikin aikin sai ya rage sauran zira'i ɗaya ya shiga wannan wutan, sai littafi ya riga ya kan shi, sai ya dawo ya aiki, aiki irin na 'yan aljanna, ya shiga aljanna. Haka nan mutum na aiki irin na 'yan aljanna, sai ya rage tsakanin shi da aljanna bai wuce sauran zira'i ɗaya shiga aljanna ba, sai littafi ya riga ya gare shi, an kaddara mai ɗan wuta ne shi, sai ya dawo ya aiki, aiki irin na 'yan wuta, sai ya shiga wutai. Kenan idan kin tsinci kanki kina ayyuka na alkhairi, kin tsinci kanki cikin wata falala, Allah ya gina ki, kina bin manhaji na Ahlus sunna, Allah ya gina ke maki wata ni'ima wanda ba kowa ake mawa ba. Akwai addu'a da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar, yake cewa, ana cewa, ya ake cewa, wa za ta gaya mana addu'a? Idan mutum ya tsinci kanshi cikin ni'ima da Allah ya mai, ta bin addini ce, ta arziki ce, ta 'ya'ya ce, wani abu da Allah yana ka ji daɗi kuma baka so ya gushe, sai ka ce yaya? Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Shi tace addu'ar da ake yi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk mai karanta wannan ya tsinci kanshi cikin wani ainihin faraga da raka, to insha Allah Allah zai dora mai da wannan jin daɗin, zai ci gaba da yi. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani kan mutane da ke fara ibada ko bauta, in ma dai su fara su bari, ko su kau da kai daga ambaton Ubangiji, ko kuma su zama 'yan shakaka, su riƙa yin abin da suka ga dama. Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa a cikin ainihin Alƙur'ani mai girma, suratul Taha, aya ta 123 zuwa aya ta 126. Allah madaukakin sarki yana cewa famanittaba hudaya. Allah ya ce wanda duk ya bi shiryuwata. Kalmar hudaya, Ibn Kasir da sauran malamai sun fassara duk wanda ya bi shiryuwata, wanda ya bi duk abin da Allah ya ce a yayi, abin da Allah ya ce a bari a bari, ya haƙura ya bari, ko da abin bai da daɗi, shine wanda ya bi shiryuwa. Me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, ya zama baka ƙwanka sai da zakara. Kana nan kana bakin ƙoƙari na ainihin koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita kake bi. To ita ake magana famanittaba hudaya. Sai Allah ya ce fala yudillu wala yashqa. Wannan bawan ba zai bace ba a nan duniya, wala yashqa, kuma.
Ba zai tabe ba a lahira. Duk mutumin da ya bi addini sau da ƙafa ba zai ɓace a nan duniya ba. Allah zai nuna mashi hanya wadda take daidai. Wala yashqa, kuma in an je ranar lahira Allah ba zai taɓar da shi ba, ma'ana Allah ba zai mai azaba ba, ba zai shigar da shi wutar jahannama ba. Daga nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa amma kaga waman a'rada an zikiri, wanda duk ya kauda kai daga ambatona. To kalmar zikir a nan wasu malaman suka ce shara'il islam zikir a nan, wasu suka ce sallah, wasu suka ce azumi, wasu suka ce dukkan nau'in ibada bi akmaliha shine zikir. Duk wanda ya kauda kai daga ambatan Allah, wanda duk ya kauda kai daga kan shari'a ta musulunci, Allah madaukakin sarki yake cewa fa inna lahu ma'ishatan donka, lallai zai yi rayuwa wadda take rayuwa mai kunci. Kalmar da ya ce ma'ishatan donka, kalmar donka, sahabbai da tabi'ai sun yi ƙoƙari su fassara menene abbanku: rayuwa ta kunci, rayuwa ta wahala, rayuwa ta matsatsi, rayuwa ta rashin walwala a nan duniya. Tana ɗaukar ma'anar kalmar bank. Zai yi rayuwa ta kunci, rayuwa ta rashin walwala, rayuwa ta ɓaci rai, ko da ko wannan mutumin Allah ya bashi arziki. Sai Allah maɗaukin sarki a cikin fassarar wannan aya ɗin, ainihin Ibn Kasir ya ce da Ad-Dahhak da Ikrima da Malik bin Dinar suka ce abin da ake nihi da hayatun ma'ishan donka shine al'amal sayyi wa rizqul khabis, mummunan aiki da arziki mummuna, su ne ma'ishan donka. Allah zai jarabce ka da mummunan aiki: zina, shan giya, caca, ƙarya, cin amana, barin sallah, ka zama tariku salat, ka yi kaza, ka yi kaza, duka Allah zai jarabce ka da wannan. Duk wanda Allah jarabta da wannan, ya jarabce shi da ma'ishan donka. Suka ce wa rizqul khabith, da mummunan arziki, arziki mai datti, arziki da ba na halal ba. Allah ya baka arziki kuma ya jarabce ka, ga arziki ga rashin kwanciyar hankali, ga jarabawoyi kala kala, ciwon siga, ciwon shashe, ɗanka ya harba wancan, ɗanka ya ɗauko maka magana, kai kana police station, jibi kana kotu, ka ta kana ga yanan dai, ga arzikin amma ga rashin kwanciyar hankali da kisa kisa. To duk wanda ainihin abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, to fa inna lahu ma'ishatan donka, zai zama yayi rayuwa, rayuwa wadda take ta kunci, rayuwa wadda take ta tozarci a nan duniya kuma da lahira. Allah madaukakin sarki ya ce mutumin da ya kau da kai, yayi abin da yake so, yayi abin da ya ga dama, idan an je kiyama Allah ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar kiyama za mu tada shi a matsayin makahu, za mu tada shi a matsayin makahu. Allah madaukakin sarki zai tada shi a matsayin makahu. Kalmar da Allah ya ce zai tada shi a ama a matsayin makaho, Ibnu Kasir ce la hujjata lahu, za a tada shi baya da hujja, za a tada shi bai da wata hujja da zai iya kare kanshi a ranar lahira, wuta zai shiga, shine zai zama a'ama. Wasu malaman suka ce a'a, kalmar a'ama a cikin Alqur'ani din abin da take nihi shine za a tada shi makaho, bai ganin duk wani alkhairi, wani ta goma shi a ranar lahira sai da wutar jahannama kada ita kada shi zai iya gani, dan ita ce makomashi, ita kadai zai iya gani. Allah ce za mu tada shi a matsayin makaho. In an tada shi a matsayin makaho, ƙala sai ya ce rabbi lima hashartani a'ma, ya Allah don me ka tada ni a matsayin, ka tashe ni yau a matsayin makaho, wa qad kuntu basira, alhali ni ko ina gani a duniya, Allah da ido na na yi kaza, amma yau Allah a kiyama ta tsaya ka tada ni a matsayin makaho. Allah dan ni gani da ido, amma kuma Allah me yasa na makance a ranar lahirar nan, ranar kiyama yau gashi ka zo ka tada ni makaho, Allah dan ni? Me Allah zai ce mai? Kana sai Allah ya ce kazalika atatka ayatuna, kamar haka ne a can duniya ayoyinmu suka zo maka, fanasitaha, sai ka manci ayoyin, kai kunnen uwar shegu da su, wa kazalika al-yawma tunsa, saboda haka a yau kai ma Allah ya manta da kai. Malamai sun yi bayani a nan. Ɗaya daga cikin wani malami a jamhuriyar Sudan, na ga wata huɗuba da ya ta juma'a da larabci, wani balarabi ya kawo wannan ayi yake cewa da yawa a duniya a yau mutane sun ɗauki ɗabi'a ta su tashi su zagi rantse a cikin Ramadan su yi bauta, kai ka rantse da Allah da Annabi waɗannan mutanen yau za su mutu ko gobe. Kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da Ubangijinsu. Ya ce amma kai co idan Ramadan ya wuce, shan giya, caca, zina, cin amana, yi ma miji tsiwa, Cin mutuncin uwan miji, wai ga duk wani abu da shari'a ta haramta sai ta yi. Ya ce to lallai duk mai irin wannan iyakacin bauta ki cikin Ramadan ko to za ki tashi cikin wanda Allah zai tada su makahi, ki kuma ce ƙala rabbi lima hasartani a'ama, Allah dan da ka tada ni makaho wa qad kuntu basira, alhali kuwa da ni na kasance ina gani. Allah ya ce wa kaza qala kadhalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka ko suka zo maki, fa nasita, kan mance da ayoyin, kai kunnen uwar shegu da su, wa kazalika al-yawma tunsa, kamar haka ne kai ma yau Allah ya mance da kai, ya kunnen uwar shegu da kai, ba ruwan Allah da kai. Ya uwata, tsakaninki da Allah ba Ramadan sau nawa kika nafila shafa'i da wuturi? Bari mu dawo wajen shafa'i da wuturi, sau nawa kika yi bayan Ramadan ya wuce? Sallar tarawihi da ake yi, wa ce muke cikin sai cikin dare, cikin Ramadan kadai ake yin tarawihi? Raya dare da ibada sai cikin Ramadan kadai ake yi? So nawa kika tashi da daddare bayan Ramadan kika yi? So nawa kika buɗe Alƙur'ani kika karanta? Ba a yi. Kenan wannan ya nuna muna zage dantse ne kadai a cikin Ramadan, a wajen Ramadan mun mance, mun ɗauka a wajen Ramadan ba sabon Allah ba ne ba wannan abu. Wallahi da yawa daga cikin matayen aure mazajen su na kawo ma malamai ƙararrakin su, malam dan Allah dan annabi da ni a yi nasiha kan kaza, mata ta wallahi ban jin daɗin ta. Kuma in mijinki ya kawo ƙararki ba zai faɗi maki ba, mu ba za mu faɗi maki ba, ba zai faɗi maki ba, ba za mu faɗi maki ba. Amma in kin san baki da kyakkyawar alaƙa da ke da mijinki, don Allah ki gyara. Wallahi rashin kyakkyawar alaƙa ke da mijinki, rashin kyakkyawar alaƙa da ke da ubangijinki, rashin kyakkyawar, ki gane tun daga nan da kike aure aka ɗaura maki aure da mijinki, an rufe fayil ɗinki da ke gaban babanku, an rufe fayil ɗinki, an dawo da shi gidan mijinki. Duk abin da kike daga nan aka ɗaura miki aure, Allah ba zai tambaye babanki ba, ba zai tambaye mahaifinki ba, wa za ta tambaya? Mijinki. Ya kaufi uwa, ya fi uba a gurinki. A inda kike zanne kina ibada a zaman aurenki, mijinki ya fi uwa a gurinki, ya fi uba a gurinki. Bari in baki misali, kina gidan aurenki, za ki je gidan biki, mahaifiyarki zai ki shirya ki ta guri kaza ana suna, wance ta haihu, mahaifiyarki ta ce maki haka, babanki ya ce kina da labarin wance ta haihu, shirya ki ta yi, ko kin shirya kin yi kwalliya kin koma kin shirya ki ce miki da wurin ta ina gidan zai ce baki zuwa. Yanzu kina so ki gama lafiya ke da Allah, umarnin ya da abi tsakaninki da Allah. Yanzu kina so ku gama lafiya da ke da Allah, mahaifiyarki ta ce ki je unguwa, babanki ya ce ki je, mijinki ya ce ba a zuwa. In ana so a gama lafiya da Allah, umarnin ba za a bi. Ba mace iyayen ba su da daraja ba, a'a, a inda ake dan shi ya fi su iko, ya fi su daraja a gurin, saboda haka dole shi za a yi biyayya a gurin. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Sannan banda wannan, ko dan bari sai na kawo wasu hadisai sai in yi aya da ta yi magana kan irin wannan aya din a suratul Araf aya ta 51 ta yi magana inda Allah madaukakin sarki yake cewa fal yawma nansahum kama nasu liqa'a rabbihim, ko kama liqa'u liqa'a yawmihim hadha, ko a yau ne za mu mance da su kamar yadda suka mance haɗuwa da ubangijinsu a wannan ranar. Duk wanda ya manta da haɗuwa da ubangijin shi, idan an je kiyama Allah zai mance da shi. Kin manta da haɗuwa da ubangijinki, kin yi abin da kika ga dama, lallai in an je kiyama ki sani Allah wani sarki ba zai kalle ki ba, ba zai maki magana ba, ba ruwan Allah da ke. Allah zai tada ki makauniya, za ki zama makauniya, kuma Ubangiji maɗaukakin sarki zai maki hukunci. Iyayenmu mata, akwai wata tallana nan da ake yi, akwai wata tallana nan da ake gidan rediyon Kaduna da tallace in za a talla sai da fam makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ko wani mawaki ne, ba san sunan mawaƙin ba. A kira in na faɗi nan na san kowa zai ji tallace cikin ku, amma na faɗi kila wani san sunan mawaƙin sai ya taimaka mana shi. Wanda yake cewa menene, iyaye ku sa yara, ku kai yara makaranta, ku daina sa 'ya'ya talla, babu ilimi, wannan rashin ganewa ne. Ko zaman duniya da gobe kiyama, ku tabbata ko zan bashi da ilimi ba mu dai ga cin riba ta yi ba, da shi da jaki miyan raba su in ba zanta rashin bindin nan ba. Sai ki ji an yi tallar fom ɗin makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Ba haka ba ne da Allah, ban san sunan mawaƙin ba. To a cikin wannan tana abin har yanzu ban zo inda nake so yanzu ba. Za ku ji ana cewa idan ka ilmantar da ɗa namiji, ka ilmantar da mutum ɗaya. Idan ka ilmantar da ya mace, wa mutane nawa ka ilmantar? Al'umma ka ilmantar. Bari ga muku wani guda ɗaya saboda daraja da mutuncinku. Duk duniya bari ga muku wani guda, babu halittar da ta kai mace daraja da mutunci. Kuma fi mu daraja da mutunci ku maza. Allah ya fi ji da ku wallahi. Ku ƴan lele ne gurin Allah, ku ƴan gata ne gurin Allah, ku ƴan gata ne gurin Muhammadu Rasulullahi. Duk wani yanci da ake cewa za a ba mace, wallahi addinin musulunci ya gama muku komai. Qur'ani da tashi fara faɗin kyauta da za a ba mutum. A malam Tukur ne Allah ya ce ya habu liman yasha'u inathan, wallahi da mata aka fara lissafi. Allah yana ba da kyautar ƴaƴa mata ga wanda ya so. Wa ya habu liman yasha'u dhukuran, wani kuma Allah ya ba shi kyautar ƴaƴa maza zalla ga wanda ya so. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan, wani kuma in Allah ya tashi ya ba shi kyauta maza da mata a haɗa mai mix. Wa yaj'al liman yasha'u aqima, Allah ya sa wanda ya so ya zo ya zama aqim, juya. An san juya? Akwai juya mace, akwai juya namiji. A Hausa, a ƙasar Hausa in muka ce juya, mutumin da bai haihuwa. In kin ga baki haihuwa ko wallahi ki nema gurin Allah, ba wani boka ko wani malami zai baki wata addu'a da zaki haihu. Kawai ki nema haihuwa gurin Ubangiji, in Allah ya so sai ya baki sai ki haihu. In kin haihi namiji ki mata gori, ai bata haihi namiji ba, wallahi da Allah kike. Ko dan uwanku ya auro mata, ku riƙa cewa ai gashi nan sai mata take haihuwa, wallahi Allah kuke magori. A gama in za a ɗauki ciki tsakanin mata da miji, wa ake shawara da shi cikin uwa ko uban? Wa ake ga mai yau ya ciki ya shiga, kuma mace kuke so ko namiji? Ana ba da zaɓi ne? Ka ci cika ci ne OBJ ake yi in za a ɗau cikin ne? Saboda haka duk mai shiga irin waɗannan maganganun, wallahi kana shiga gonar Allah, kuma sai Allah ya hukunta ka. Ni a gabana an yi wani abu, wata mata aka auro ta shekarar ta 19 da mijinta, ko wata wata bata taɓa yi. Ya auro wata mata, sai da ta yi haihuwa biyar gidan, tana haihuwa mata. Suka yi faɗa nan, ta yi mata gori. Ta ce mata, eh, ai da yake ni ba cin abinci nake kawai in yi kashi ba, ko da yake ci abinci ki kashi, haihuwa ma ba ki iya yi. Ta ce ai wanda kike da shi mai ba da haihuwa yana jin ki, ni ba da ni kike ba, inda na gode ma Allah da ba sai da wa ake kasuwa ba. Ta ce eh, yana ji na ya baki, ai ban zan ji haushi ba ya baki. Ta fashe da kuka. Shekara bata dawo ba sai da Allah ya bata ciki, sai da ta yi ciki huɗu tana haihuwa yan biyu, haihuwa ta huɗu ta takwas duk maza. Ita kuma daga nan bata ƙara ba. Na kawo muku wannan don ku gane ba a shigan ma Allah gona. Shi Allah madaukin sarki ba a shigan mashi gona. Hukunci na Ubangiji ka ƙyale shi yayi abin shi, kai abin da zaka yi kawai. Ana neman taimako gurin dan adam cikin abin da zai iya, amma duk abin da ka san dan adam ba zai iya ba, kar ka bata maka kanka lokaci. Ke ni ba ko za ki a dan adam wani ya faɗa ka da Allah in tashi in ma sallar dare ta musamman ko ma shi nake nema za ka raye ma sallar dare. In ce Allah 100,000 nake nema gurin wani, ka taɓa zuciyar shi ya bani. Ana cewa wani bai ɓanɓaro, ai in dai kuɗi ka je neman taimako ko bashi ba zai baka ba. Ina zan ce assalamu alaikum, na gama haɗa ka da Allah Alaji. Wa alaikum salam da Allah 100,000 nake so ka bani zuwa lokaci kaza zuwa baɗi insha Allah. To shikenan, ba matsala malam, akan za a saba ko kashi kake so? In ce kashi nake so. A ce bara shiga a ɗan gida a ɗan kuma he ba addu'a he yo ga mai taskokin nan da yawa wanda ba su karewa Allah sai in haɗa ka da shi. Saboda haka likulli shay'in iqbalun wa idbarun wa bidayatun wa nihayatun wa hayatun wa maut. Ku sani ga kowane abu da ka sani duniya yana da gaba, yana da baya, yana da farko, yana da ƙarshe, yana da rai, yana da mutuwa. Kada ka yadda ka samu ku saba kai da Ubangiji. Kada ka yadda ku saba kai da ubangijinki. Kada ka yadda wani ɗan adam wajen yi mai biyayya ka samu saɓani da kai da Allah. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu biyayya ga abin halitta wajen saba ma mahalicci, inji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ya ku iyaye na mata, idan mazajen ku sun ba ku umarni wanda bai saba ma shari'a ba, wallahi wani umarnin wajibi ne. A umarnin da ya saba ma shari'a kau, kada ki namijin ki biyayya, ke ji kan kuma ki ga mai bakan magana, kar ki mai izgilanci, ki ga mai to wannan dai abu da kace ai shari'a ta hana, Allah ya hana, annabi ya hana, amma ka je ka binciko.
Ni da ya sani na Allah ya hana, annabi ya hana, saboda haka me haƙuri ban ni da kai. Shikenan sai ya haƙuri. Saboda haka malam yake cewa a cikin wani littafi, yake cewa innal mudawama alal amal salih ayyuhal muslimun, ya ku musulmai, dawwama akan aikin alkhairi ba a yi shi cikin Ramadan kaɗai ba, in Ramadan ya wuce a ƙyale shi, ko irin aikin alkhairi ne dawwama a cikin shi dalilin ubudiyya as-sadiqa, shine dalilin cewa kai bawa ne, bawa na gaskiya a gurin Allah. Aikin alkhairi da ka fara ka dawwama kai tai shi ke nuna kai bawa ne salihi, kai bawa ne da ya gaskata Allah, ya gaskata manzon Allah, ba ka fara aiki ka bari ba. Sawa'un kana zalika al-amalu salih faradan aw nafilan, daidai ne wannan aikin da kake yi na farilla ne ko na nafila ne, dawwama akan shi ke nuna kai bawa ne, bawa na gari. Dawwama akan aiki na gari da kike yi ke nuna ke baiwa ce ta Allah, baiwa ta gari, baiwa ta gaskiya tsakaninta da ubangijinta. Wa hadha huwa hadi nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun kuwa shine shiriwa ta annabi mu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi in ya fara aikin alkhairi ba bari yake yi ba. An karɓo hadisi daga Aisha Ummul mu'minin, a cikin Imam Muslim ya rawaito a cikin hadisi na 1778. Ummuna Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance iza amila amalan, idan ya aikata wani aiki, azbatahu, yana tabbatuwa akan aikin. Manzo Allah in ya fara aikata wani aiki tabbatuwa ake yake yi akai, yayi yau, yayi gobe, yayi jibi, yayi cikin Ramadan, yayi wajen Ramadan, yayi cikin Rajab, yayi cikin waye, dukkan ayyukan manzo Allah ya fara aikin alkhairi baya bari. Masu shirin hadisi Ibn al-Jawzi yake cewa ai ja'alahu sabitan ghairu matruk, yana sanya ainihin aikin ya zama tabbatacce, baya bari, baya barin aikin, ba yana yi ba ne in ya ga dama ya mance ya dawo ya ci gaba. Ka sani alhamal alladhi shaddadtahu fi Ramadan la taqatuhu ba'dahu. Igiya da kika daura dal ɗinki, kika ja kai tahajjud, kika yi tarawihi, kika yi sadaka da azumi, kika kyautata ma iyaye, kika kyautata ma makwabta, kika yi kaza, kika yi kaza, kada ki yanke wannan ige bayan Ramadan. Wannan ige alkhairin kakki bari ta tsinke, kakki yanke ta, ki ci gaba da yin irin wannan aikin na alkhairi. Allah madaukin sarki abin da ya ce ayi kenan, manzon Allah ɗabi'ar da yake nan, ɗabi'ar da ya wafati akan ta kenan. Amma idan ya zama igiyar ki ta Ramadan da kika tsuke bel ɗinki, kika yi ɗamara, kika yi ayyuka na alkhairi, ya zama kin yanke ta a wajen Ramadan, wallahi kin zama baiwa mai raunin gaske. Kuma innamal a'mal bil kawatim, ayyuka ƙarshen su ake dubawa. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa iyyakum wal muhaqqiratu dhunub, a hirɗinku da ƴan ƙananan ƙananan zunubai. Ramadan ya wuce kice to dan sabon Allah dai, dan kaza da muka yi, in dai dan wani ai sai mu tuba, kin yi kin aikata ya wuce. To wani kin gani, to in dai dan wani, to wancan da ke yin kaza fa, wancan ma gurin boka ta je, wancan ma da aka ce ta bugi uwan mijinta, to idan ni dan gane miji na magana, an aje wannan. Dan ni dan na yi ma iyaye na kaza, an aje wannan. Manzo Allah ya ce ku guji ƙananan zunubai waɗanda in an tara da na yau da na gobe da na jibi da na gata da na sati ɗaya da na wata ɗaya ya shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, za a tara su tsauni guda su daga yanke su ka wuta. Manzo Allah ya ce a hirɗinku ina maku kashedi, ku kiyayi ɗan ƙananan zunubai wanda za a aikata yau, a aikata gobe, a aikata jibi, to lallai guji irin waɗannan zunuban. Ya ku yan uwana a cikin addinin Allah, iyayena, ku mu sani wallahi tallahi daga cikin babban ni'ima da Allah ya ma ɗan adam da ke tattare da babban haɗari ita ce don Allah ya shiru, don Allah ya yi shiru. Babban ni'ima da Allah ya ma ɗan adam kuma wannan ni'ima ke tattare da ƙaton haɗari, kun san wace irin ni'ima ce? Kun san wace irin ni'ima ce? Ni'ima ce duk cikin ni'imomin da Allah ya ma ɗan adam ba kamar ta, amma kuma tana tattare da ƙaton haɗari a cikinta. Wace irin ni'ima ce? To idan ba ku san ni'ima ba, ba ku tambaya, me yafi daɗi daɗi a duniya? Me yafi daɗi daɗi a duniya? A lafiya ita ma daɗi ce ai. Ina so a gano abin da yafi daɗi.
Imani shi ma daɗi ne. Rashin sanin ranar mutuwa ƙwarai ko shi ya fi daɗi daɗi a duniya. Rashin sanin ranar da zaka mutu ya fi daɗi daɗi. Ki kaddar duk daɗin da kike ji a duniya a ce rana ita yau ne. Alƙur'an duk kuɗin ka kara ne. Kai daga ƙarshe wa shi na kahin ranar mutuwa ta zo ka koma ƙurangal. To da Allah wannan ba nema ba ce? Ba ki san yadda za ki mutu ba, yi sai dai ki jikin mutu. To kun san haɗarin da ke tattare da cikin ni'imar kuma? Kila kina cikin aikata aikin ɓanna za ki mutu. Kuma manzo Allah ya ce innamal a'malu bil kawatim, ayyuka ƙarshen su ake taddawa. Ai ko ba a ga ba wani bai kyakkyawan ƙarshe ba, a ce wani ya mutu gidan karuwai, wani ya mutu yana shan giya, ya sha giya ya tattare ya mutu da kwalbar giya a hannun shi. Ai ko ba a ga wani ka san mummunan ƙarshe. To don Allah don annabi, ke yaushe za ki mutu? Kina cikin mai wani ba zai ke safiya ba. Kun san garin nan da yan kwanakin an yi mutuwoyi na kuje'o'i gasa. A ce wani an kwanta da shi ya mutu, wani ya yi kaza ya mutu, wancan ta gama tukin tuwo ta mutu, wancan lahiya lau aka kwanta da ita ta mutu, haka aka yi ta yi. Saboda haka Aliyu Na Mangi a cikin wata waƙa tashi, ina jin Aliyu Na Mangi ne ko malam ni kasan da ke ba riƙa mawaƙan ne na Hausan ba, wanda yake cewa mutuwa ita ba ruwanta ko wata na tuƙin tuwanta ko, ina da Aliyu Na Mangi ne waƙan ne ko malam, wani na sukuwa a doki ko wani kawai ya kama kati bai sani yau zai mace ba, katin tace ke ni waye Garba Lukoro ko to ta nake Ali da Mangi ne ba san suna mawaƙin ba. Saboda haka ku sani Allah bare wannan waƙa da yi, wannan waƙa da ya fa ba aya ya jawo ba hadisi ba, amma ta yi daidai da wata aya da Allah ya ce la ta'tikum sa'ati illa bagata, kiyama ba za ta zo muku ba sai cikin mame, cikin auke, ba ki shirya ba, ayam kazam gagam, sai dai ki ji kiyama ta zo. Kuma wallahi daga nan da kika waye gari, daga ina rana ke fitowa? Ina rana ke fitowa? Gabas ta wada ina? Gobe tana iya fitowa yamma ta ce za ta wada gabas, daga nan ne ƙofar tuba. Duk alamomin kiyama da suka ƙananan duka sun tabbata a ɗan da an gan su ƙananan, ko ba haka ba ne? An tanadal amatu rabbataha. A can cikin wancan hadisin da manzo Allah da malaika Jibril da yake tambayar manzo Allah ba ni labari kan kaza ba ne, da ƙarshe da ya je kan sa'a ce fa aka birni an sa'a, ya ce mal mas'ula na bi alamin sa'il ko ya ce fa akbirni an amaratiha ai alamatiha, ba ni alamominta. Daga alama nawa ya bashi? An tanadal amata bai hata hi'uwar gijiyarta. Sai Imamun Nawawi ya ce abin da ake yi da baiwa ta hi'uwar gijiyarta, ki haihi ta riƙa baki umarni, ka hida ya riƙa baka umarni. A yau a nan ake an zo nan gurin, ki haifi ya umarni, iyaye umarni ya suke bi majority yayi. Ko ki sa yaro aiki ya riƙa maki kunkune, kina tsoron ɓacin ran shi, kin sa ta wanke wanke, ni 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 innan mu gidan nan sai ka ce kai kadai aka gani an wani takura maka, ba wannan tsohuwa ta cika. Ko kuma ka aiki yaro, kai wallahi nika wai kamar ni za a aika nika kaza kaza. A nan garin akwai wani wanda na sani ya yi aure, yana da mata da 'ya'ya, sai ya je gida ya gaida iyayen shi. Da ya je gida ya gaida iyayen shi, sai mahaifiyar shi ta ce mai wani zo ka ɗauki ga niƙa nan ka je ka kai. Sai ce niƙa? Sai ta ce eh. Sai ce yanzu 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 mama duk yaran gidan nan a ce ni zan kai niƙa, duk yaran gidan nan mama a ce ni zan kai niƙa, duk ba yaro ko ɗaya gidan, kaza kaza kaza. Sai ta ce i inda ba kowa sai ka je ka kai. Sai ce to bari in je in gaida Alhaji. Ya je zai gaida babansa, ashe uban yana ji. Yana zuwa saka sai ce yake cewa me take ce maka? Wai baba ce ta yi, wai baba ce ta in kai nika duk yaran gidan ne. Ce dan Allah fita harka take ƙyale ta, kar ka kai ita fiye kaka ƙyale ta, in ji uban. Yace ita fiye kaka ƙyale, dama ta cika sara aiki haka take, ita fiye ka. Sai ya tafi, yana tafiya sai uban ya kai sa riga ya ɗauki nika. A wazi ya mai ya hita ya gan shi daga Alhaji, kai za ka riƙa naka kace tun da ana ke ka kai girma ka ce ba yaro gida, ai ni yaron gidan, tunda ba yaro gida Ai ne yaron gidan, dan girman Allah na ka kawai ce Allah ba za ka kai wani yaron gidan zai kai. Ka bar ni in kai, kai ma can wanda ta isa ta aike ka, ta aike ka, tunda ita wata uwarka ba ta isa ta aike ka ba. Kai ma can wanda ta isa ta aike ka sai ta aike ka. Mutumin kawai ya suna kokowa da nika a yi shi har inji, ya je mil da ya ce ka taimaka min tunda ka kawo ka tafi, ni zan kai, ni zan maida. Ya ce to irin halin da ake ciki kenan, an talibul amata rabbata, halin da ake ciki kenan. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ainihin tabbata kan aiki idan ya fara, baya cikin Ramadan ya wuce cikin Ramadan ba. Daga cikin sunnar da muka bari, da Allah da azumi ba a ciyarwa, malam ba a ciyarwa da azumi a nan. Mata majority kuna ciyarwa da azumi. Wata ita ke ba mijinta shawara a dan ƙara kunun nan. To wajen Ramadan ma kunu in kuna da gwangwani uku ku riƙa yin da gwangwani. Wani almajiri ya ce allazi wahidi ko ba su kare ba a samu. Wannan sarka da kuke wajen azumi, wallahi ana cikin fitina a yanzu. Wallahi mutane na cikin wani hali. Wallahi akwai wanda yana jin kunyar bara ne, amma da ya je yayi bara. Wallahi mutane da yawa suka waye gari ba su da abin da za su ci, musayin da za su ci ba. In an magana taimako, kan ki ce sai wani mai kuɗi, ke ma kina da su, domin izinin mijinki. Wani kana ganin ko ɗan tahi mu ƙara ƙaure ka ƙara kunun nan na safe mu riƙa ba makwabtan mu gasanin kila ba su iya sha, ko ba su kari mu ba su. Wani masaran nan a ɗan tahi ko gwangwani biyu a ƙara yadda in mun kwasa mu riƙa ba makwabcin mu wani. Tunda ke ba ke ke nemowa ba, in kuma naki ne kina da izini ki ɗauka ki ba da. Amma abin da muka ɗauka ana son sadaka cikin Ramadan ne kadai, a wajen Ramadan ba ma yi. Kuma ku sani, ko da yake da Allah ya kawo mu zamani almajirai masu ɗan banzan naci, amma ba a yi ma almajiri sawa wallahi. Wa amma sa'ila fala tanhar, almajiri ba mai tsawa. Ya allazi wahidi ya ko dan da gudu dan Allah malam kai haƙuri, almajirin nan sun cika wallahi, ka kiyaye, wallahi ba a yi. Ki ba shi haƙuri zai bara su 100. Ka yi haƙuri yaron malam, wani ya riga ka. Ka yi haƙuri ɗaya biyu, in ɗaya za ki yi bakin ba da ki ba shi haƙuri yadda zai dame ki, ki ba shi haƙuri. Wallahi kina da ya ci haƙuri zuwa zai kwanta. Kuma ki gane duk gidan da ke ga almajirai sun nace ma badawa ake. Wallahi akwai gidan da ba su shiga, akwai gidan babba ba su yin bare, ko wani zai yi zai ce ba a samu, kakka yi, ba a samu. Wallahi akwai gidan da ko sun wani zai ce kakka yi, ba a samu, ba a ba da abinci gidan, kakka yi. In kin ga almajirai sun manne ma gidanku, wallahi ana badawa ne. Na'am, la tatruku siyam bil kulliya. Idan Ramadan ya wuce, kada ka ba azumi duka a rayuwarka. Wala tatruku qiyam bil kulliya, kada ka tattara tsayuwar dare da kai da azumi duka ka ƙyale ta. La tatruku alqur'ani bil kulliya, kada ka ƙyale karatun Qur'ani duka ya zama baka yi, ya zama azumi ya wuce, baka ƙara yin azumi, baka ƙara yin tsayuwar dare, kai ba gwanin azumi ba. A Ramadan ya wuce, daga Ramadan sai Ramadan, kakka yadda kai wannan. Tsayuwar dare, sallar nafila, daga Ramadan sai Ramadan, kakka yadda kai wannan. Karatun Qur'ani daga Ramadan sai Ramadan, kakka yadda kai wannan. Addu'a da sauran azkar da sadaka daga Ramadan sai Ramadan, kada ka yadda kai wannan. Bayan azumi ya wuce, yau na ga watan musulunci malam a 20 da na, alhamdulillah, akwai garaɓasa ta sittu Shawwal. Sittu Shawwal bayan Ramadan ake yin shi ko malam? Dawa dawa suka yi suka gama, dawa dawa suka yi suka gama, ko bai kawara ba har yanzu za ki iya gama kan ya kare. Alhamdulillah, sittu Shawwal bayan Ramadan ake yin shi. Banda sittu Shawwal akwai azumin Alhamis da Litinin. Banda azumin Alhamis da Litinin akwai azumi na nafila wanda haka kawai za ka ɗauka wasu kwana biyu ko uku kai azumi na nafila. Shari'a duk ta zo da su. Amma kada ya zama azumi ke da Ramadan ya wuce ba ki ƙara yi shi kenan. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa akwai wata ƙofa a cikin aljanna yuqalu lahu Rayyan, ko ana ce da ita Rayyan, ba mai ta masu azumi ce, ta masu yawan azumi ce, su za su shiga ciki. Aka lissafa ƙohohi, akwai ƙohon masu azumi, akwai ƙohon masu yawan sallah, akwai ƙohon masu yawan sadaka, akwai ƙohon masu kaza, ƙohon masu kaza.
Abubakar radiyallahu anhu ya tambayi manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, akwai wanda shi kuma za a kira shi ta duka ƙofar azumi ana so ya zo ya shiga, ƙofar masu sallah an kira shi, ƙofar masu sadaka an kira shi, ƙofar masu kaza an kira shi. Ya ce ƙwarai ko akwai, ina sa ma kana ciki. Radiyallahu anhu. Saboda haka kada ku ba azumi ya wuce, ku riƙa yin ayyuka na alkhairi bayan azumi, walau qalilan, ko da kaɗan kaɗan ne, domin kuwa fa qalilun da'imun khairun min kasirin munqati. Kaɗan yau da kullum ta fi mai yawa yankakke, ko ba haka ba ne? Jama'a, kun lura da abin da nake ni? Kaɗan yau da kullum ta fi mai yawa yankakke. Jama'a, ko da ba a gane abin da nake nufi ba? A sai na yi fassara. Da na ce kaɗan yau da kullum ta fi mai yawa yankakke, abin da nake nufi shine zan baki 20,000 ki tafi, na sallame ki sai bayan wata 4 ko 5 kin ta. Ita kuma wanda da zan ce ke kuma zan riƙa baki 500 biyar kullum daga nan har zuwa wata 4 ko 5 ɗin. Da Allah, da in baki 20,000 ɗin ki tafi sai bayan wata 4 ko 5, da ya riƙa baki 500 kullum, wanne ya fi? Ƙara 500 biyar kullum. Shi ne ake ce kaɗan yau da kullum ta fi mai yawa yankakke, ko ba haka ba ne? To haka ake son aikin ibada. Aikin ibada abin da ake son shi kenan. Da ki zo ki tara nafiloli dare, ki sallah raka'a 12 ko 15 ko 17 da daddare, ki sallah mai baki ƙari sai bayan wata ɗaya. Ƙara kullum ki riƙa tashi ki raka'a biyu, ko ba haka ba ne? Da ki karanta hizib ɗaya ba ki ƙara karanta Alƙur'ani sai bayan wata 3. Ƙara kullum ki karanta aya ɗaya. Inda za ku gane shi ya samu nasara kamar Ƙur'ani ko wani in ba cikin sallah ba bai karanta. Saboda haka yan uwa, sai mun ji tsoron Allah, akwai gyara fa, akwai aiki sosai. Kama qalat Aisha radiyallahu anha, kamar yadda Aisha ummul mu'minin, Allah ya daɗe ita, tace a cikin hadisi riwaya Muslim, hadisi mai namba ta 1866, tace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ahabbul a'mali ila Allah ta'ala adawamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aiki a gurin Allah madaukakin sarki, aikin da za a dawoma akan shi ko da ko dan kaɗan ne, shine mafi soyuwar aiki gurin Allah madaukakin sarki. Aikin da za ki yau, ki yi gobe, ki yi jibi, ki yi gata, ki yi Ramadan, ki yi wajen Ramadan, ki yi a cikin Sha'aban, ki yi a cikin Zulhijja, Zulqa'ada, wai duka shine aiki mafi soyuwa a gurin Allah. Kin yi, kin yi gobe, kin yi jibi, kin yi gata, shi ake so. Wa in kalla, ko da kuwa aikin ya karanta, aikin ya zama an yi shi dan kaɗan, to mafi soyuwa aiki a gurin Allah aikin da aka dawwama ake yi ko da ɗan kaɗan ne. Amma jama'a, ya za mu su ƙara Alƙur'ani mun daina mu'amala da shi? Ya za mu ƙyale biyayya ga miji? Ramadan ya wuce, wata mijinta bai ƙara jin daɗin ta, an su ko shekaru da tana da su. Wallahi wata dama tana da su. Wallahi duk abin da mijinta zai faɗa ya ta ce, ya ta faɗi kishe shi, wallahi kina cikin azaba, kina cikin fitina. Wallahi mijin ki ya ce oh, ki ce down, ya ce sama, ki ce ƙasa, ya ce gabas, ki ce yamma, ya ce kudu, ki ce arewa, ya ce baƙi, ki ce hori, ya ce ja, ki ce kore. Ta yaya za ki zanna lafiya? Wala ba za ki zanna lafiya ba. Ku mata, wani lokaci mu maza mu ke fita mu nemo, amma ka san wani lokaci mata sun fi sanin halin da ake ciki. Kun sa abin da na ce haka? A in kika ga mijinki da yar faraga, an saba sai maki sabulun wanka, sabulun wanki, komai a aje maki a nan, kika ga yanzu kin wani roƙon shi da Allah yana cewa to ga dai canjin wata ɗari na, ai ke kin san ba lahiya. Ai ba ya ga maki ba lahiya ba. Wallahi wani lokaci mata sun fi mu sanin halin da ake ciki. To wallahi ku dawo ku akwai wani hadisi da ban san ingancin shi ba, ban san ingancin shi ba. Abin da sa na ce ban san ingancin shi ba, na yi bincike kan da ifan hadisai da mawdu'an hadisai, amma dai ban gan shi ba cikin aiki na da ni. Amma dai hadisi ne wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa aljannan mace tana ƙarƙashin diga digin mijinta. Idan ya ɗaga ki shiga, idan ya take go back. Wani malami a Professor Mansur ko Manar Isa Yalwa, Professor Yalwa ɗan Bauchi, yake cewa wani abu da ya bashi mamaki, wani miji an mai mutuwa, wani miji an mai mutuwa, sun je a yi mai ta'aziyya, an gama, Ana cikin ta'aziyya, ana dan dariya da shi, ana ba kawai a ja farki da kuka, ya yana yi kuka sosai, sai a an talallashe shi a samu shi. Wani lokaci kuma ya ga ya fashe da dariya yana murna. Sai aka ce mai malam, amma mutuwa kana abu kaman ka zo ci kamar hukunci, matar ka ce wata rasu, me yasa kake kuka kana daga sauti bayan annabi ya hana? Ya ce ai saboda na san annabi ya hana maliki yi, ina yin kuka ne ina daga sauti saboda an ce in dai mutum ya mutu ana kuka ana daga sauti ana mai azaba a cikin kabari. Ina daga sauti don ai mata azaba cikin kabari ne wallahi malam, saboda malam ban ji daɗin ta ba. In kaga ina dariya ina murna ne ta mutu zan kwana farin ciki. Matar shi ta aure. Ai ko ba a gaya maki ba kin san akwai matsala. To bari ga maki wani abu guda ɗaya. Wallahi ki gyara mu'amala tsakaninki da mijinki, dan idan kin mutu ko ya faɗi gaban mutane ya ce Allah ya ji kanki, wallahi in bai jin daɗin ki in an je sai ya ce, sai in ya shiga ɗaki shi kaɗai ya ce wai alhamdulillah, na rantse da Allah ko shi kaɗai sai ya faɗi. Ina mai tabbatar maki da wannan. Akwai kalar saɓan da ake yahewa, amma akwai irin saɓan da in kin ma mijinki wallahi ba lalle ba ne ya yafe maki. Ina mai tabbatar maki. Saboda haka min alamatu qubul ba'a, daga cikin alamomi na an san biyayya da kika yi, bauta da kika yi, ibada, azkar bi akmaliha, alamun an ansa wannan abun almudawamatu alaiha, dawwama kan wannan aiki shine alamun ana aikin aiki. Kada kin ga kin ware aiki kin bari, alamun ba an sani dama. Amma in kina aiki kika kin dawwama akai, kin yau, kin yi gobe, kin yi jibi, kina ta yi, alamun Allah na ansa kina. Amma in ba an sa wallahi bari zaki. Kuma ki sani shedan na nan gefe guda yana jira yana zuga ki, ki sai ki je ki ba da, ki yi kaza, ki ke Allah ki yi kaza. Ash-shaytanu ya'idukumul fuqara wa ya'murukum bil fasha. Ko shedan yana alƙawarin talauci, ke za ki ba da kaza, yake talauci, yake kaza, yake kaza, yana umurta ku da alfasha. Allah kuma yana alƙawarta muku gafara da rahama daga gurin shi. Saboda haka a gurguje na yi magana ta situ Shawwal ko wanda ba su yi ba su yi, wanda suka yi ko bari su ji, ai ba magana suke ko bari wanda suka yi situ Shawwal bari su ji gara da suka samu, wanda ba su yi ba kuma bari su ji gara ɓasa waɗanda suka yi suka samu, su ma don su zage dantse tun da sauran kwanaki su ma su yi. An karɓo hadisi daga Ansari ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, hadisin riwayar Muslim, man sama Ramadana, wanda duk ya azumci watan Ramadana, summa atba'ahu sittan min Shawwal, ya bibiye shi da sittu Shawwal, kana ka siyamu dahar, za a rubuta mai kamar yayi azumin shekara ne. Lada azumin shekara za a bashi. Wanda ya azumin watan Ramadan ya bibiye shi da sittu Shawwal, za a rubuta mai lada ta shekara, azumin shekara guda ɗaya cir za a rubuta. Amma sai kin yi sittu Shawwal din. Kun ji na ɗaya? Da ya lisi ya rawaito shi da lafazin da ya ce fazalika siyamu dahar, shi kuma ya ce wa haka abin da an yi haka siyamu sana, za a rubuta mai lada ta azumin shekara. An karɓo hadisi daga Sauban ya ce daga manzon Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man sama Ramadana, wanda duk ya azumci watan Ramadan, ya ce fa shaharun bi asharati ashhurin, wata ɗaya ne da ake rubuta lada ta wata 10. Watan Ramadan da kika yi za a rubuta maki kamar kin azumci wata 10 ne. Wa sama sitati ayyamin ba'adal fidiri, wanda kuma ya azumci wata 6 bayan sittu Shawwal kenan, tamamu siyamu sana, za a rubuta mashi cikakken azumin shekara kenan. Wannan azumin sittu Shawwal din lada azumin wata 2. Ramadan na da lada azumin wata 10, sittu Shawwal yana da lada ta azumin ainihin wata 2. Ahmad suka rawaito shi da wa gairuhu. An karɓo daga Jabir dan Abdullahi ya ce na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man sama Ramadana, wanda duk ya azumci watan Ramadan, wa sittan min Shawwal, kuma ya bibiye shi da sittu Shawwal, ya ce fa ka annama sama sana kullaha, kamar ya azumci shekara ne dukkanta. In kin yi sittu Shawwal kin ji Allah zai rubuta maki azumin shekara da shekara ɗaya gau. In baki ba kuma to kin ba wata babbar garabasa.
Hadisin haka nan Dabarani ma ya rawaito wani hadisi daga ainihin Abdullahi dan Umar, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man sama Ramadana, wanda duk ya azumta watan Ramadan, wa atba'ahu sittan min Shawwal, ya bibiye shi da sittu Shawwal, kharaja min zunubihi ka yawmin waladatu ummuh, zai fita kal, Allah zai wanke shi daga zunuban shi kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, haka Allah zai wanke shi da zunubai gau. Kenan in kin yi azumin sittu Shawwal, daga nan da ki gama sittu Shawwal ɗinki, in dai kin yi shi da neman yarda Allah ne da shi da Ramadan ɗinki, to ki kaddara baki da sauran zunubi a duniya sai wanda kika ɗauka yanzu daga bayan sittu Shawwal ɗin. Allah ya ansa, Allah zai wanke ki gau daga ainihin a zunubai. Daga cikin dai alamomi na ansa aiki, abba'atu aidan, an alamomi na ansa aiki na da'a da kai wa Allah biyayya, alamomin dai an santa shine an ya tagayyara sulutul insan min sayyi'in ila hasani, kiga kina canzawa daga mummuna zuwa kyakkyawa.
Banda su, banda kan tebur ɗin, an tattala nasu.
Da Allah kun gane abin da ake nufi? Daga cikin alamomin Allah na ansa aikin ki, ya zama ayyukan ki kina yi min sayyi'in ila hasani, kina munanan ayyuka kina canza su, kina mai da su kyawawa. Munanan ayyukan kina canza suna komawa kyawawa. Kin ji wa'azi da baki sallar nafilar dare, yanzu kin ware yi. Kin ji wa'azi da baki karatun Qur'ani, yanzu kin ware yi. Kin ji wa'azi da kina mijin ki tsawa, yanzu kin bari. Kin ji wa'azi da kina ma mijin ki gardama, yanzu kin bari. Kin ji wa'azi da kina kaza, yanzu kin bari. Kin ji wa'azi da baki rakatan alfajr, yanzu kin dawo kina yi. To kina canza wasu munanan ɗabi'u da kyawawa. Wannan na nuna Allah madaukakin sarki da an san da ki ga Allah madaukakin sarki kenan. Da Allah an gane? Min hasanin ila hasanin, kuma ki riƙa yin aiki daga kyakkyawa zuwa kyakkyawa. Dama can kina yin kyakkyawa, kin ji wa'azi kice to bari in ƙara zage dantse, ashe haka abin nan yake, ba zan bari ba kuwa. Min hasanin ila hasanin kenan. To daga cikin alamomi na ansar ainihin aiki na gari kenan. Ya wa an tatarajjama zalika ila alaqatin da'imatin ma Allah, sannan hakan ya zama kin yi tarjamarsa, kin amfani da damai, kin dawwama da alaƙar ki, dawwamanne alaƙa tsakaninki da Allah madaukakin sarki a cikin sirrinki da abin da kike bayyanawa, ya zama kina kyakkyawar alaƙa da Allah madaukakin sarki. Kusa abin da ake ni a cikin sirri, a sirwar jaharu, kyakkyawar alaƙa da Allah saurara, kyakkyawar alaƙa tsakaninki da Allah a sirwar jaharu shine ayyukan da zaki a bayyane mutane su gani ko su ji, ya zama ayyuka ne na ƙwarai, kyakkyawar alaƙa kenan tsakaninki da ubangijinki. Ayyukan da zaki na ibada mutane su gani ki don Allah, kada ki sallah dan riya, kada ki sadaka dan riya, ya ga miji dan riya, kada ki kaza dan riya, kada ki kaza dan riya. Wa sirru, in kin shiga ke kadai cikin daki zaki wani abu cikin to akwai kuma Allah. To wannan na nuna kyakkyawar alaƙa tsakaninki da Ubangiji. Ko kin je zaki sai ki fasa. Shine ake nufi ki sa musulunci gaba, ki riƙa bin shi baya, don shi musulunci ba zai kauce hanya ba. In kika sa musulunci kina bin shi baya sau da kafa, to ba za ki bace ba. Amma da kin sa musulunci bayan ki kika yi gaba, wallahi za ki go ki ga ki mai nisa ba shi. Kin yi ratse, kin ma daina ganin shi kwata kwata, ke kin saki hanya, kin kama hanyar shirka wallahi. A nan ajin alhamdulillah mun yi karatu da ku, majoritin wanda kun gani da hijabi na islamiyyar mu, ko ban koya musu na sun taba jin wannan magana. Cikin wanda muke tauhidi da su, shuruɗu qabulul amal guda nawa ne? Da kyau, ai na san in kun gama faɗin wannan, to in na dawo baya za a mai da ku. Shuruɗu qabulul amal guda uku ne. Na ɗaya, kuma za ku lissafo su. Shuruɗu qabulul amali salasatin, sharɗan karɓar aiki ƙwara uku ne, na koya muku a aji. Na ɗaya, al'imanu billahi wa tauhiduhu. Da kyau. Na biyu, to malam in na dawo fa ba za. Na biyu, wata taibelin ku al-ikhlas. Masha Allah, barakallahu fi kunna, Allah ya muku albarka ku duka. Al-ikhlas, in kai aiki in kina so a karɓa sai ya tattara sharuɗa guda uku. Na ɗaya, al-imani billah, kin imani da Allah. Idan an sami mutumin da ya fi kowa ya karatun Qur'ani, mutumin da ya fi kowa iya sadaka, mutumin da ya fi kowa biyayya ga iyaye da biyayya ga miji, mace aka samu wannan macen, Amma ko bata imani da Allah da manzon Allah ba, duk wancan ayyukan menene amfanin su? Habitat a'maluha idan ko ayyukan ta an shekar duka. Sai al-ikhlas, yi don Allah. Ki guji riya, da abin da zaki ki don Allah. A in kin yi don Allah, mutane sun gani, bai goge maki lada. In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukfuha wa tu'tuha al fuqara fa huwa khairul lakum. In kun bayyana sadaka, madalla da sadaka in kun bayyana ta, inda kun yi don Allah ne. In kun ɓoye sadaka kuma kun ba talakawa, ba wanda ya ji ba wanda ya gani, shine mafi alkhairi. Aiki duka yake yi don Allah. To na uku mene ne? Mene ne na uku? Sai kun faɗi. Na ɗaya al'imanu billahi wa tauhiduhu, na biyu al'ikilas, na uku in faɗi ai muku demotion ɗin aji ɗaiɗai. To ai sun yi ƙoƙari. Yanzu in jarabawa ce, wanda ya ci biyu cikin uku, in ba ai percentage nawa ya ci? Ya ci 60 da wani abu ko? B ba laifi. Al-muwafaqatu lima ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yin daidai da abu da aikin da zaka yi zama yayi daidai, ya dace da abin da manzo Allah da Allah su tabbata gare shi ya zo da shi. Annabi ya koyar da abin koko shaci faɗi kai. To alhamdulillah. Daga nan madalla. Saboda haka wal mu'amala ba bainan nas, ya zama kana da mu'amala kyakkyawa tsakaninka da mutane, alamu ne na karɓa ayyukanka da ake yau da kullum. Ki zama kina da kyakkyawar alaƙa tsakaninki da mutane. Kada zama kina da kyakkyawar alaƙa tsakaninki da Allah, ma kina da kyakkyawar alaƙa tsakaninki da mutane. Ki sani shari'a akwai babi na mu'amala, kuma a shari'a wallahi ilimin addini daban, mu'amala daban. Akwai mutumin da yana da ilimin addini, akwai wanda tana da ilimin addini amma ba ta da mu'amala. Akwai wanda akwai ilimin addini amma ba mu'amala. Akwai wanda akwai mu'amala amma jahili ne tubura. To sai kin hada biyun duka, kina da ilimin addinin ki sannan kuma kina da mu'amala. Wala akwai mutumin da bai da ilimin addini kwata-kwata, amma in aka zo mu'amala ba ka ganin matsalar shi a mu'amala. Ya iya mu'amala, in kai mai ya sani, ba butulu ba ne, yana mutunta mutane, yana karrama mutane. Amma akwai mutumin daga ilimin addini in aka je fagen mu'amala zero zai ci. So saboda kai mu'amala mai kyakkyawa tsakaninka da mutane. Was'al Allah subhanahu wa ta'ala asbatu hatta al-mamat. Ki roki ko ka roki Allah madaukakin sarki tabbatuwa kan aiki na alkhairi har ƙarshen mutuwa. Na daga ciki ainihin mutum ya lizumci abin da Allah maɗaukakin sarki ya shirya ya ce a yi cikin ayyuka na alkhairi duka, sannan mutum ya juyo akan ya daina wasu munkarat, ayyuka na ƙi, wal qaba'i, da munanan ayyuka. Duka waɗannan ba ɗabi'u wane na mumini, kuma mutum na iya barin su in dai bawa ne, bawa na gaske. Abubuwan da aka ce kaya a cikin Ramadan an daina, to wajen Ramadan masu ake ka ayi su. Abubuwan da aka ce a yi a cikin Ramadan, to wajen Ramadan ma fa so ake a yi waɗannan abubuwa. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Hujurat aya ta 99 yake cewa wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma Ubangijinka har sai kankan cewa ta zo maka. Menene al-yaqin a nan a cikin tafsirin? Al-maut. Amma yau wasu na nan an samu su wa abu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wai yaqin ya zo musu, sun daina sallah, sun daina azumi, sun daina zakka, sun ce bata maka lokaci ne. Wallahi nan garin ma akwai su, su ne ake ce ma yan hakika, ko ba haka ba ne? Yan hakika kenan. Ku sani yan hakikan nan yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya ma yaƙarsu suke yi, sun barranta da su. Wallahi yan hakika ba su sallah, ba ruwansu da sallah, ba ruwansu da azumi, ba ruwansu da zakka. Sun ce an lamunce musu. Akwai wani malamin da yana wani wajen ce kana ɓata maka kanka lokaci, kana zuwa wani aikin hajji, wata azhar, wata la'asar, Alaji ka zo ka bi muka wajen annabi Nuhu, Alaji mu tayi aljanna da kai mana. Kin ji bata? Ai wanda ba sai an gaya wa mutum matacce ba ne ba. Wasabaru ala ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala ahwanu min as-sabri ala azabihi. Wallahi yin haƙuri akan yi ma Allah biyayya, don Allah ya haƙuri, ki yi haƙuri akan yi ma Allah biyayya shi ne mafi fiye Ki yi haƙuri akan azabar Allah. Ko kun gane me nake nufi? Da za ki haƙuri, Allah ya ce a bari, duk yadda kike jin daɗin abin ki haƙuri ki bari. Da duk da kike jin mai abin Allah ya ce ai za ki haƙuri ki, wallahi shi ya fi dacewa fiye da a ce in an je lahira wuta za ki shiga ki haƙuri ki dawo cikin wuta. Yin haƙuri ki wani bai a duniya ta fi alkhairi fiye da ki haƙuri ki dawo cikin wuta. Ya jama'a, ina amfani da wannan dama in kira ku iyayena. Wallahi kuna da albarkoki da alfarmomi da darajoji da yawa. Mata, ku ji tsoron Allah tsakanin mu'amalar ku tsakanin ku da mazajen ku. Wallahi sai Allah tambaye ki yadda kika riƙa mijinki, kamar yadda wallahi sai Allah ya tambaye ki yadda ka riƙa matarka da yadda na riƙa tawa. Wallahi sai Allah tambaye ki yadda kika riƙa mijinki. Wallahi sai Allah ya tambaye ki yadda kika riƙa ƴaƴanki da yadda kika tarbiyyantar da su. Wallahi akwai hisabi tsakanin ɗa da uba, akwai hisabi wallahi. Saboda haka muhadara ta zo ƙarshe, sai wata nukuda da nake so in taɓa. Nukuda da nake magana. Na'am. Fa inna khayra zat at-taqwa. Ku ji tsoron Allah, ku yi guzuri. Mafi alkhairin guzuri da za ki je ki tanda Allah da shi a ranar kiyama shine tsoron Allah, shine tsoron Allah. Wallahi an ce kabari a cikin shi fari ne tas. Duk yadda zaki an sa itacen nan da ganye ku daɗa nan ku wata da ake yi mutum hukuma ta ba ku zuwa makabarta ko? La ilaha illallah. Wallahi in kuka ga yadda ake rigini ake rihe mutum, tashin hankalin ba ɗan kaɗan ba ne. Tashin hankalin in aka yi wannan uwar, a samu wata yar gajera ciki siririya wadda mutum ba zai ta yi a rigingine ba, a kai ba shi sai ya shige, sannan a kawo itace ko tukunya a sa. In aka ga 'yan ƙofa sai an daɗe ta, a kwaba ƙasa ɗanya a yaɗe a daɗe ya gaba kuwa wata 'yan ƙofa ta iska zai shiga, ku daɗe ta, ku sa ganye ku toshe. In aka gama rihe gurin da ɗanyen ƙasa da jib, a ce ku turo wannan, ku turo wancan, ku yayyafa ruwa ƙasa ku daddale. Manzo Allah ya ce kuma duk da haka har kabarin haske da cikin shi fa yau in kin ga duhu ke kika je da kayanki wallahi. Kada ki yi nadama, nadama mara amfani. In ba ki da kyakkyawar alaka da iyayenki, ki je ki roƙe su su gafarta maki, kina da dama tun kan su mutu. In ba ki da kyakkyawar alaka da mijinki, ki je ki roƙe shi ya yahe maki tun kan ya mutu. Wallahi wata yahiye in bayan an mutu wallahi ba ta Allah da Annabi bace. Ina mai tabbatar muku da wannan. Kamar bin bashi ne, wani na bin ka bashi sai ka mutu a ce ya ce to ina bin shi 20,000, amma dai na yahe mashi tunda yanzu da ka ce a baka bashi za a ce baka da mutunci. To kin ga ba yahe ba kenan, kin ga baki yahe ba kenan, ba yahe ba kenan ai. Kin yahe ba dan Allah ba, gudun da ka ce baki da mutunci, wallahi da lahira ya biya ki. Eh, to baki taimaki mamacin ba, ki je ɓaro da ina bin shi kaza, kuma tsakanin da Allah mu'amala kasuwa ta damu a bani. Shikenan in sun ce ba su ba da aiki ce musu kun ɗaukan mai nauyi, ba a badawa, eh to kun ɗaukan mai nauyi. Shikenan. Saboda haka ku ji tsoron Allah.